Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da 19 da kuma 25. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Raliya Zubairu ce ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 a agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan a agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa shugabanni da al'ummomin ƙasashen duniya na ci gaba da nuna alhinin mutuwar Papa Roma Francis, wanda ya rasu da safiyar yau Litinin, yana da shekara 88.
Yau mun tashi da baƙin ciki, mun ji labari cewa shi babanmu, shugabanmu Pope Francis, Allah ya kira shi. Amma Allah da ikonsa yau ne ya nufa ya koma inda Allah ya kawo shi.
A Najeriya, hukumomi a jihar Gombe sun ce mutum akalla biyar ne suka rasa rayukansu a lokacin da wata babbar mota ta kutsa cikin taron jama'a da ke bukukuwan Ista a garin Billiri.
Hukumomin tsaro, wato hukumar 'yan sanda, sanar da cewa wannan hatsari ya auku ne sanadiyar katsin birki na wannan ita mota yayin da ta taho kwana, sai aka samu wannan hatsari inda aka samu mutuwa hatta mutum biyar.
To za ku kuma ji dalilin ya sa matasan zango a ƙasar Ghana ke farin ciki tare da nuna godiya ga mahukuntan ƙasar. Amma yanzu ga labaran duniya. Fadar Vatican ta fitar da takardar shaidar mutuwa da ke cewa Papa Roma Francis ya mutu ne sanadin bugun jini da kuma ciwon zuciya. Ta ce ya faɗa cikin doguwar suma kafin rasuwarsa da safiyar yau Litinin. Jama'a da dama sun taru a dandalin majami'ar St. Peter da ke birnin Rome, inda aka fara gudanar da taron addu'o'i farko na jama'a. Na ajiye gawar marigayen a cikin wani akwatin gawa a cikin fadar ta Vatican, kuma ana ganin za a wuce da gawarsa zuwa cocin ta St. Peters a ranar Laraba mai zuwa kenan domin a yi masa ziyarar bankwana. Papa Roma Francis ya zaɓi a binne shi ne a cocin Santa Maria da ke birnin Rome a maimakon cocin Vatican, kamar yadda aka yi da magabatansa da yawa. A wasiyar da ya bari, ya buƙaci a ajiye akwatin gawarsa a ƙasa ba tare da wani ado na musamman ba, amma a rubuta sunansa na Papa Roma da harshen Latin, wato Franciscus. Marigayin ya kuma shirya da wani da ba a bayyana sunansa ba a matsayin wanda zai ɗauki nauyin jana'izarsa. Shugaban ƙasar Argentina Javier Milei, wanda Papa Roman ya samu wato bambancin-bambancin aƙida da shi, ya ayyana kwanaki 7 na zaman makoki a ƙasar. Babban Bishop na Buenos Aires ya faɗa wa mabiya ɗarikar Katolika cewa Papa Roman ya dage kan muhimmancin zaman lafiya. Kuma mafi yawan karramawar da 'yan Argentina za su yi mishi shine nuna haɗin kai. Marigayin dai bai sake komawa mahaifarsa ta Argentina ba. Ita ma shugabar ƙasar Mexico Claudia Sheinbaum ta bayyana marigayin a matsayin mai rajin kare haƙƙin bil'adama. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Fadar White House ta ce shugaba Trump yana goyon bayan sakataren harkokin tsaron ƙasar, wato Pete Hegseth, bayan rahotannin da suka bayyana cewa ya yi musayar wasu muhimman bayanai a wata kafar sada zumunta da matarsa da ƙaninsa da kuma lauyansa ke ciki.
This is the second time the Defense Secretary is found to have been sharing attack plans.
Wakilar BBC ta ce wannan shine karo na biyu da aka gano cewa sakataren tsaron Amurka ya riƙa rarraba bayanai game da hare-haren da Amurka ke shirin kaiwa wasu wurare. Mai magana da yawun fadar White House Karoline Leavitt ta musanta rahotannin da ke cewa an fara neman wanda zai maye gurbinsa. Bayanan da Mr. Hegseth ya raba suna da alaƙa da harin da aka kai wa mayaƙan 'yan tawayen Houthi na ƙasar Yemen, wanda aka karwa da kwarmatawa editan mujallar da Atlantic, abinda kuma ya haifar da cece-kuce. Likitoci a Sudan sun ce adadin mutanen da aka kashe a yammacin yankin Darfur ya kai, wato ya ƙaru zuwa 600 ƙasa da kwanaki 10, wanda shine kisa mafi girma na farar hula da ba sa ɗauke da makamai don bayan barkewar yaƙin. Ƙungiyar likitoci ta ƙasar Sudan ta ce mutum fiye da 20 aka kashe yayin da aka raunata wasu da dama a hari na baya-bayan nan da mayaƙan RSF suka kai jiya Lahadi a garin El Fasher da suka yi wa ƙawanya. Ƙungiyar ta ce mayaƙan sun yi lugudan wuta da makaman atilari kuma sun fi mai da hankali ne wato akan anguwannin farar hula. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To.
Madalla, yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda kuka je a labaran duniya, an gudanar da taron addu'o'i na farko ga Papa Roma Francis wanda ya rasu da sanyin safiyar yau Litinin a dandalin St. Peters da ke birnin Rome. Dubban mutane sun taru a dandalin domin sauraron addu'ar wadda babban kadinal na fadar Vatican Mario Sambeti ya karanta. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad.
A fadar Vatican za a ajiye gawar Paparoma a cikin akwatin gawa, kuma za a iya karasawa da shi zuwa majami'ar St. Peter's Basilica a ranar Laraba. Ana dai sa ran gudanar da jana'izar ne cikin mako guda. Paparoma Francis, wanda ya rasu yana da shekara 88 da haihuwa, shine Paparoma na farko da ya fito daga yankin Latin Amurka. Fadar Vatican da ta ce mutum ne wanda ya sadaukar da rayuwarsa wurin hidimar Ubangijinsa da kuma bunƙasa cocin Katolika. A wani ɓangare kuma, shugabannin ƙasashen duniya na ci gaba da aikewa da sakonnin ta'aziyya kan rasuwar Papa Roman. Shugaban Argentina Javier Milei, wanda suka yi fama da bambancin aƙida da Papa Roman, ya ayyana kwanaki 7 na zaman makoki a ƙasar baki ɗaya. Ita kuwa shugabar ƙasar Mexico Claudia Sheinbaum ta bayyana Papa Roma Francis a matsayin mai rajin kare haƙƙin bil'adama wanda ya kasance mai fafutukar tabbatar da zaman lafiya da daidaito a duniya. A nashi ɓangaren, sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce Papa Roma ya kasance mutumin da ya tsaya tsayin daka wajen tabbatar da zaman lafiya da mutunta ɗan adam da kuma adalci.
Pope Francis was a messenger of hope, humility and humanity.
Ya ce Papa Roma Francis ya kasance mai wanzar da saƙon fata na gari da mutuntaka da kuma tausayin al'umma. Ya kasance muryar da ta dage kan samar da zaman lafiya da kare mutuncin ɗan adam da adalci na zamantakewa. Darasin da za a iya koya daga rayuwarsa sun hada da inganta zamantakewa da nuna tausayi ga al'umma, musamman ga waɗanda ke cikin mawuyacin hali sakamakon yaƙe-yaƙe da tashe-tashen hankula.
On the margins of life or trapped by the horrors of conflict.
Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky, wanda ya kasa shawo kan Paparoman ya Allah wadai da Rasha game da mamayar da taiwa ƙasarsa, ya bayyana cewa Francis ya kasance mai addu'ar samun zaman lafiya a Ukraine. Shi kuwa shugaban Amurka Donald Trump cewa ya Paparoma mutum ne nagari wanda ya aiki tuƙuru ya kuma nuna matuƙar soyayya ga al'ummar duniya. Ya ba da umarnin sassauto da tutoci a fadar White House da kuma sauran gine-ginen gwamnatin Amurka domin girmama marigayin.
A gaida Ibrahim Yusuf Muhammad da wannan rahoton. To, babban limamin ɗarikar Katolika na Abuja, babban birnin Najeriya, ya bayyana marigayi Papa Roma Francis a matsayin wato shugaban duniya wanda ya rungumi kowa da kowa, ciki har da musulmi da mabiya addinin Buda da sauran addinai baya ga Kristoci mabiya wasu ɗarikun. Da yake ta'aziyya game da rasuwar Papa Roman, Archbishop Ignatius Kaigama ya ce duk da cewa bai samu ziyartar Najeriya ba kamar yadda ya alkawali, amma ana matuƙar son sa a cikin ƙasar wadda ke da mabiya ɗarikar Katolika fiye da miliyan 30. Ga dai abin da ya shaidawa wato BBC a hirar da aka yi da shi.
Yau mun tashi da baƙin ciki, mun ji labari cewa shi babanmu, shugabanmu Pope Francis, Allah ya kira shi. Mun san cewa cikin watannin da suka wuce yana fama da rashin lafiya, amma aka salame shi daga asibiti ya koma gida. Amma Allah da ikonsa yau ne ya nufa ya koma inda Allah ya kawo shi. So muna baƙin ciki ƙwarai a Nigeria, ba mu kaɗai 'yan Nigeria ba kuma 'yan Katolika kaɗai ba, duka duniya fa suna baƙin ciki da wannan al'amari. Domin shi Papa Roma uba ne, uba ne ga 'yan Katolika, uba ne ga sauran Kristoci na duniya, uba ne ma ga musulmai. Za ka ga yadda yana taraya da su, yana ya zagayawa, ba inda zai je bai neme su ba. So muna baƙin ciki, duka duniya tana baƙin ciki.
To, Najeriya na daga cikin ƙasashen da suka fi Kiristoci mabiya ɗariƙar Katolika mafiya yawa. Shin ko akwai wata dangantaka ta musamman tsakanin Najeriya da kuma shi marigayi Papa Roma?
Mu a Najeriya musamman mun yi shi Papa Roma ya zo ya ziyarce mu, amma bai yiwu ba. Ya yi mana alkawari zai zo, zai zo, amma Allah da ikonsa yanzu ya ɗauke shi, bai iya ya zo ba. Amma mun san cewa daga sama inda yake, a samaniya inda yake, addu'an da zai mana mu mutane Najeriya zai kawo mana warkaswa iri-iri. Damuwoyin da muke da su, na tabbata shi Papa Roma zai addu'a domin mu samu taimako, mu samu warkaswa. To Allah ya ji kanshi ya ba shi wurin zama na alheri da kuma gracia.
To, yanzu menene fatanku a daidai lokacin da hankula suka karkata kan batun zaɓen sabon Papa Roma?
To, in Papa Roma ya rasu ba da daɗewa ba za a nemi a yi zaɓe. Zabe kuma ba wai 'yan siyasa ne za su je su yi ba. Cardinals na duniya ba su da yawa, amma su ne za su haɗu a Rome sannan su yi wannan zaɓe. Za su tattauna tsakaninsu, za su yi addu'a, za su shiga abin da ana kira conclave, inda ba za su fita ba sai an yi zaɓe an bayyana Pope wanda shi ne shugaban addinin Katolika. So wannan zai faru a 'yan kwanakin da za su zo. A yanzu haka ba mu da isasshen labari abubuwan da za a yi kafin har a zo kan zaɓe, ba mu samu bayani ba tukuna. Amma da ikon Allah za mu samu Papa Roma da zai gashi Pope Francis, kuma Papa Roma mai tsarki, Papa Roma wanda uba ne wanda zai rungume kowa da kowa.
Archbishop Ignatius Kaigama kenan, babban limamin ɗarikar Katolika na Abuja, babban birnin wato Nigeria. To wannan dai shine babban labarinmu a shafinmu na bbchausa.com mai taken Francis, Papa Roman da ya yi yunkurin haɗa kan Krista da Musulman duniya. To har yanzu dai muna Najeriya, inda mutum akalla biyar ne suka rasa rayukansu yayin da wasu da dama suka ji raunuka a lokacin da wata mota da ke ɗauke da abinci ta kutsa cikin wani taron jama'a a garin Billiri da ke jihar Gombe. Rotani sun ce motar ta afkawa taron jama'a ne da ke bukukuwan Ista bayan da birkinta ya katse. Ga rahoton Abdu Halilu.
Wannan lamari dai ya faru ne bayan da direban motar ya lalubi birki ya rasa, kuma motar ta tarar da mutane kan hanya suna kaɗe-kaɗe da raye-raye na bukukuwan Esta. Wata da ta shaida lamarin daga cikin taron Kiristocin ta mini ƙarin bayani.
Ana nan ana hidima, roka ne da kayan abinci a ciki. Da ya zo ana ce mishi ya siya, ya siya, ya siya, siya, sai ya ne kawai sai fara haukan mutane. Mutane kawai muka fara gani a kasan mota. Wani an fasa mishi kai, ƙwaƙwalwa ne kawai da aka gani a kasa, sai dai abun bai daɗi ba. Sai mutane suka fara haushi, sai aka fara jefin shi, sai aka fara jefe har ya ƙone. Sai polisa suka zo, sai aka tafi da direban, sai aka fara kai mutane asibiti. A take a wajen kusan mutane 10 sun rasu. Yanzu haka zane na sani mutane 11 ne suka rasu.
Lokacin da shi ya taho bai ga mutanen ba ne ko kuma mutanen ba su gan shi ba?
Ya gani fa, an gani to ana rawa ne, ya gani ana ta ce mishi ya siya, ya siya, sai bai siya ba.
Ana rawa na shagulgulan Esta.
Eh, ana rawa, wasu sun yi gaba, irin mutanen da suka yi ƙarshe ƙarshe ana gangarwa daga dutse.
Yanzu akwai wasu ko wani wanda kika sani daga cikin da ya rasu?
Eh, akwai wata yarinya na kiranta Grace, yar angon Stadium, garin kai ta Gombe sai ta bi ta rasu. Mutane ma an toshe hanya, ba a ma shiga ba a ma fita Billiri. Sanda aka kawo sojojin sai aka dan kamin dam ɗin mutane. Motar an kona da komai ma a ciki an kona.
Daga ɓangaren gwamnatin jihar ta Gombe, Alhaji Ismaila Uba Misili shine babban jami'in yaɗa labarai na gwamnan jihar ta Gombe, ga kuma ƙarin bayanin da ya mani.
Yayin da su mabiya addinin Kirista, matasansu da yara da suka fito suna wannan jerin gwano na bikin wannan Easter, sun fito daga wajen addu'o'insu sun zo suna tafiya a jerin gwano a wannan babbar hanya da ta hada da Yola zuwa Gombe, sai wannan hatsari ya auku inda wata babbar mota da take ɗauke da kayayyakin abinci.
Kama a cikin wannan haɗari mutane nawa suka rasa rayukansu, nawa suka samu jin raunuka?
Su hukumomin tsaro, wato hukumar 'yan sanda, sanar da cewa wannan hatsari ya auku ne sanadiyar katse birki na wannan ita mota yayin da ta taho, domin wurin dama akwai gangara akwai kuma kwana. Birki da ya ƙi kamawa, sai aka samu wannan hatsari inda aka samu mutuwa hatta mutum biyar da kuma jin ciwo da ya auku wa wasu wadda sun kai kusan mutum takwas a kidayar fari.
Yawan mutanen zai iya zarta haka zuwa yanzu?
Eto, kamar da yadda su hukumomin 'yan sanda suka ba da labari, a lalle waɗanda abun ya faru da su, kasan sha'anin abu, idan wasu idan suka ji ciwo, watakila ciwon da bai zama mai yawa ba, sukan iya tafiya gida, a watakila daga baya a ga cewan ciwon nasu ya kai su zo asibiti. To amma dai abun da suka yi kidayar fari, su dai Sun tabbatar da cewa mutum biyar sun rasa rayukansu, ina ga biyu maza, uku mata, sannan kuma akwai waɗanda suka jiji ciwo, wasu suna a General Hospital a nan Billiri, wasu kuma an garzayo da su zuwa babban asibitin ƙwararru a nan na babban birnin jihar Gombe. Daidai gwargwado an dawo da zaman lafiya a wannan yanki, kuma mutane suna ci gaba da tafiyar da al'amuransu kamar yadda aka saba.
Zuwa yanzu dai gwamnan jihar ta Gombe ya ɗauki nauyin kuɗin magunguna na ɗaukacin duk waɗanda suka samu raunuka a cikin wannan haɗari. Abdou Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To da haka kuma agogo ke cewa ƙarfe 9 saura kwata a Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 8 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. Raliya Zubairu ce take gabatar muku da wannan shirin daga sashen Hausa na BBC. Kada ku manta, baya ga sauraron mu a bbchausa.com za ku iya kuma karanta labaran da muka wallafa. Nan gaba a cikin shirin muna tafe da rahoto na musamman kan bikin Ista. Amma yanzu bari mu je Ghana, inda al'ummar zango na ƙasar suka wato ke bayyana matuƙar farin ciki kan naɗe-naɗen manyan mukaman gwamnati da shugaba John Dramani Mahama ya yi wasu matasan zango, tare da bayyana abin da suke gani a matsayin wani ƙoƙari na sanya 'yan asalin yankin zango a cikin manyan mukamai na gwamnati. Naɗe-naɗen da aka yi na baya-bayan nan a muhimman sassa kamar su sashen man fetur da makamashi da hukumar tantance 'yan ƙasa da kuma hukumar samar da ayyuka ga matasa sun samu yabo na musamman, kamar yadda za ku je a cikin wannan rahoto na wakilinmu Fahad Adam daga birnin Accra.
Shugabanni da masu faɗa aji da sarakunan al'ummar zango a ƙasar Ghana na ci gaba da yabawa da waɗannan naɗe-naɗen manyan mukaman gwamnati da aka yi wa wasu 'yan zangon, musamman na matasa, da cewar wata babbar alama ce da ta nuna akwai dabarar da aka tsara domin sanya ƙwararrun mutane 'yan zango, musamman matasa, a cikin manyan mukaman wannan gwamnati. Lokacin da yake ƙarin bayani ga sashen Hausa na BBC, sarkin samarin Hausawa na Accra, Alhaji Salisu Maude, kuma shugaban majalisar sarakunan matasan zango na Ghana, cewa yayi wannan matakin na bayar da muhimman manyan mukaman gwamnati da shugaban ƙasar ta Ghana John Mahama yayi wata alama ce da ke nuna jam'iyyar ta NDC ta damu sosai da mutanen zango.
To alhamdulillah, alhamdulillah, ni yau ina mai matuƙar farin ciki sosai domin idan kun bibiye maganganu na duk lokacin da na samu dama ina kira ga samarin zango su kiyaye shiga rigingimun siyasa. Idan za su shiga siyasa ya zamana sun shiga sun yi ruwa sun yi saki cikin. To alhamdulillah, sun amsa wannan kira da yake shi shugaban kasa John Dramani Mahama adilin shugaba ne. Mun ga sakamakon gudunmuwan da suka bayar. An nuna mana adalci sosai, kuma ba wai an ba mu je kana yi ka ne kawai ba, a'a, duk wanda kaga an ɗauke shi an saka shi wannan mukami ya taka rawan gani ne, kuma nan gaba ma zai yi aiki mai kyau. Ba mukaman da aka rarraba, an raba kamar rabi, duk da yake manyan ne, amma kuma nan zuwa ƙasa tsakiya akwai mukamai da yawa da za a raba. Kaga akwai board membership da za a yi, muna hangen za a waiwayo mutanenmu da yawa a saka su ciki insha Allah.
To yanzu wani kira za ka yi wa gwamnati da su kuma matasan su ma da suke neman su shigo cikin wannan gwamnati?
Babu abin da za mu ce ma gwamnati sai dai mu ce alhamdulillah, mun gode mishi ƙwarai. Ku kuma wayanda kuka samu kanku cikin wannan yanayin, an ba ku ne don ku je ku nuna eh, mu samari 'yan zango muna da wannan qualifications, kuma idan an ba mu za mu taka rawan gani sosai. Kun ga mun je mu buɗe ma 'yan baya kuma hanya, mu je mu yi aiki ingantacce mai kyau wanda zai sa duk lokacin da aka ɗauko amana aka ba mu za a yadda za mu iya cika wannan buri.
Yayin da ake ci gaba da tattaunawa ta ƙasa game da daidaito a wurin gudanar da mulki da bayar da manyan mukaman gwamnati, mutane da yawa suna nuni ga tarihin da gwamnatin Mahama ta kafa akan al'ummomin zango a matsayin abin koyi kuma abin tunani, inda ta bayar da nagartattu kuma muhimman mukamai da za su iya cike giɓin da ake da shi wurin samar da daidaito wurin bayar da mukamai don samun haɗin kai da rage rarrabuwar kawuna, musamman a siyasance a ƙasar ta Ghana. Muhammad Fahad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
Ta mabiya addinin Krista na ci gaba da bukukuwan Ista a faɗin duniya. Al'ummar Krista na bukukuwan ne domin tunawa da mutuwa da kuma tashin Yesu Almasihu.
Reverend John Joseph Hayab shine shugaban ƙungiyar Kiristoci na Najeriya wato CAN shiyar arewacin ƙasar. Ya kuma yi wa Yusuf Tijjani ƙarin bayani kan muhimmancin ranar Ista ga mabiya addinin Kirista.
Mahimmancin rana ta yau shine Krista suna farin ciki, suna murnan tashin Yesu daga matattu. Bayan Yesu aka kama shi, an gicciye shi, ya mutu, an bizne shi, kwana ta uku ya tashi daga matattu. To mu a Krista, in da babu tashin matattu ma babu Kristanci. So tashin matattu shine dalilin Kristanci, wato ya nuna Allah da muke bautawa ta wurin Yesu Kristi rayayye ne, yana da iko bisa rai, yana da iko bisa mutuwa, yana da iko bisa kowane abu da ya shafi bil'adama. A gaskiya shi ne wannan ita ce babban bikin Krista fiye da Kirsimeti. Kirsimeti haihuwa ne, amma da bai tashi ba bayan ya mutu, to da ba za ma wazin bishara ba.
To da haka jimami ake yi ko kuwa bukukuwan murna?
A'a, murna ne ake yi domin ya tashiwan Yesu ya bambanta Yesu da sauran annabawa. Tashiwan Yesu ya bambanta Kiristanci da sauran addinai. Tashiwan Yesu shi ya ba mu bege da cewa ko da mun mutu muna da rai. In ka zo janaiza da Kirista suke, mukan ce ba mutuwa ba ne, barci ne Kirista ya yi, bai mutu ba, ya yi barci ne. To me yasa za mu faɗa haka? Domin tashiwan Yesu daga matattu. Shi yasa ba ma makoki, muna murna ne, muna farin ciki ne domin Yesu ya zo ya hidimta duk aikin da ya zo ya duniya, ya kuma mutu, ya tashi domin ya ba mu ceto. Littafi ya ce gama Allah ya yi kaunan duniya sai ya ba da ɗansa haifefe tilo. To inda tilo ɗansa ɗin nan da ya bayar bai mutu ba, bai kuma tashi ba, ba za mu yi wa'azin bishara ba.
A farko kayi batun cewa wannan rana ta yau ta Ista kusan ita ce rana mafi mahimmanci ma fiye da ranar Kirsimeti. To ya a iya cewa yin bukukuwan ma wajibi ne ga Kiristoci?
Wajibi ne, domin bari mu yi misali, in yau ɗan uwanka ba yi da lafiya, yana bakin rai da mutuwa, sai kawai wani abin al'ajibi ya faru, ya warke, ya samu ƙarfi, ya ci gaba da aiki, kakan yi murna. Balama Yesu wanda ya yi rayuwa cikin al'umma, ya koya musu maganan Allah, ya koya musu tafarkin Ubangiji, ya koya musu hanyar ceto, ya koya musu su rabu da zunubi, ya koya musu su yi rayuwar tsarki. Sai Yahudawa suka kama shi sun ce ai koyarwan da yake yi yana bar da jama'a ne, suka gicciye shi ya mutu. A mutuwan sai ya tashi. Mutuwa da tashin Yesu Kristi ya zama babban bikin murna ga Krista, babban bikin farin ciki ga Krista, domin ba amfani kana addinin da baka ma san inda zaka nufa ba. In yau baka da Yesu, baka da ceto, baka da rai. In kana da Yesu, ko da ma ka mutu ne, Bible ya ce kana da rai. To in Krista bai yi murna akan wannan ba, ba mu san me zai yi murna ba. Amma to tunda mutane sun fahimci bikin daban-daban ne, sai ka gan wasu sun gwamance su yi biki, su yi shagalgali a lokacin bikin Christmas da su yi shi a Easter.
Da yake kai da kanka ka bayyana cewa akwai wasu Kiristocin da ba sa waɗannan bukukuwa na Ista. Idan misali kai da ka yadda ka game da irin waɗannan Kiristoci, me kake ce musu?
Ina ji Krista ba su da gadama sosai game da Easter. Wanda ma ana da gadama shine Christmas. Ba wai ba ya dan haife su ba, amma ana da gadama game da rana. Amma abin da akan ƙirga kwanaki zuwa ga Easter, Krista ba su da gadama sosai. Amma yadda ake bikin ne mai yiwuwa kowa zai yi shi daban da yadda wani yake. Amma akwai abu ɗaya da babu gadama. Yesu ya zo, Yesu ya mutu, Yesu ya tashi, Yesu yana da rai, duk mai ba da gaskiya gare shi ba zai lalace.
To takamamme me ake buƙata ga Krista idan ya waye gari a wannan rana ta yau, wato yau Litinin 21 ga watan Afrilu?
Ya bayana rayuwa irin na Krista a lokacin Easter. Menene rayuwa da Kristi ya yi a lokacin Easter? Da farko ya yafe wa waɗanda suka yi masa laifi. Hatta ma an ce da za a zo a kama shi, da ɗaya daga cikin almajirai da ya gan za a kama shi a ji a gicciye shi, ya cire wuka ya yanke kunne ɗaya daga cikin sojoji. Amma Yesu ya ce ka mai da wuka, ya sunkuya ya doka kunnen nan ya manne shi, wanda wani abin al'ajibi ne. Muhimmancin koyarwa da Yesu Kristi ya kawo shine mu riƙa yafewa wanda su yi mana laifi, kada mu yi gaba da mutane. Na biyu, da yana kan gicciye ya ce, Uba ka gafarta musu don ba su san abin da suke yi ba. Me Kristi yake koya mana? Mutane suna iya mana sabo ko za su iya aikata laifi, amma mu riƙa yarda mu yafe musu domin ba sun yi shi a cikin sanin su ba ne. Shi yasa a addu'an Ubangiji wanda Yesu Kristi da kansa ya koya wa Krista ya ce, ka gafata mana laifofinmu kamar yadda muke gafata masu mana laifi. Idan za ka zama Krista na anihiya Easter, to za ka yafe wa masu maka laifi, za ka darajanta ayyuka da sun zama na Allah. Amma babban abin da yake ciki shine, shin me ma ya kawo Easter? Allah ya yi kaunan duniya.
To kai ma za ka kaunaci duniya. Kullum mukan gawa mabiya da cewa idan Bible ya ce gama Allah ya ƙauna duniya, wato Bible yana cewa da cewa Allah ya kaunace kowane mutum. Idan ka ce kai Krista ne, sai akwai wasu baka kaunan su domin su ba yaran ku ba, wasu baka kaunan su domin su ba addinin ku ba, wasu baka kaunan su domin su ba ɓangaren ka ba. To baka ma fahimci kaunan da Allah ya yi ya ba da Yesu ba har ya mutu domin ka, domin kaunan ba yi da bambanci. To idan za ka yi Easter na gaskiya, shine za ka kaunaci kowa a duniya. Yayin da mun fita muna wa'azin bishara, muna wa'azin kaunan Yesu ne ga kowa da kowa. To in kana ce kai Krista ne, sai a Easter har yanzu kana riƙe da wasu a zuciya, a Easter baka yafiya, a Easter baka kaunan kowa, kana kaunan wanda kawai yan garin ku ne, to baka ma san amfanin Easter ba.
Kasancewanka shugaba a ƙungiyar Kiristoci a Najeriya, a rana irin ta yau, wani saƙo kuke miƙawa ga Kiristoci, kasancewar a yanayin da ake ciki misali a Najeriya yanayi ne da wasu ke fama da matsin rayuwa, ga kuma batun tsaro misali a wasu sassa na arewacin Najeriya da sauransu?
Da farko muna so Krista a ko'ina a arewacin Najeriya da kuma faɗin duniya su nuna hali na Yesu ta wurin sadakarwa, ta wurin nuna ƙauna, ta wurin kasancewa mutane nagari a cikin duk abin da suke ciki. Kada mu manta a makon Easter ne Yahuda Iskariyoti ya ba shi Yesu. To ya gama lalatacce, ya kashe kanshi. Krista na gari bai kamata ya bashe kasarsa ba, domin yau muna wani lokaci da 'yan Najeriya sun koma suna bashe Najeriya. A ce da cewa mutane ne suna ba wa 'yan satan mutane information har su zo su saci mutane. Wannan ba daidai ba. Duk wanda ya ci amanan kasansa, Allah zai ci amanansa. Kasan nan tamu ce, muna da haƙƙi mu yi wa shugabannin mu addu'a inda sun yi kuskure, muna kuma da haƙƙi mu gaya musu. Amma ba zai yiwu baka taimaka ba, baka faɗa gaskiya ba, baka tsaya akan aikata gaskiya ba, sai kana so kawai kai faɗa, ka ga baka nuna halin Krista ba. Yesu Krista ya zama shugaba na gari domin abin da ya yi shine ya kaunace mutane. To za mu kuma so mu yi amfani da wannan mu kira ga Krista da duka wanda dai suke shugabanci a Najeriya su yi koyi da Yesu. Ya zama shugaba da ya sadakar da kansa domin jama'arsa.
Reverend John Joseph Hayab kenan, shugaban ƙungiyar Kiristoci na Najeriya wato kan shiyar arewacin ƙasar. Yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta, shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
To babban labarinmu a shafinmu na bbchausa.com shine Francis Paparoman da ya yunkurin haɗa kan Krista da Musulmin duniya. Akwai kuma hotunan yadda ake alhinin rasuwar Paparoma Francis. Akwai kuma tarihin gicciye Yesu a mahangar addinin Krista. A shafinmu na kai tsaye mun wallafa labari, ko kuma in ce babban labarinmu shine mazauna jihar Plateau sun yi zanga-zanga kan rashin tsaro. Wace ƙungiyar ƙwallon ƙafa ce tafi gawurta a Birtaniya? Akwai kuma 'yan bindiga na ci gaba da ɗorawa al'umma haraji a Zamfara. Akwai Isra'ila ta ce sojojinta sun yi kuskure wajen kashe ma'aikatan agaji 15. Akwai me yasa kamfanin ƙera wayar iPhone ke cikin tsaka mai wuya? Da fatan za ku leƙa shafinmu na bbchausa.com domin karanta waɗannan labarai da muka wallafa. To kafin na sallama da ku, bari na karanto muku wasu daga cikin kanun labarai. Fadar Vatican ta fitar da takardar shaidar mutuwar da ke cewa Papa Roma Francis ya mutu ne sanadin bugun jini da kuma ciwon zuciya. Ta ce wato ya faɗa cikin doguwar suma kafin rasuwarsa da safiyar yau Litinin. An kuma fara yi wa marigayin taron addu'o'in jama'a a wato fadar ko kuma in ce cocin St. Peters. To masu sauraro, kafin mu yi sallama da ku, muna wa abokin aikinmu Isiyaku Muhammad ta'aziyya bisa rasuwar mahaifiyarsa Hajiya Halima Abdullahi, wacce ta rasu jiya da yamma sakamakon haɗarin mota. Ta rasu ta bar 'ya'ya huɗu da jikoki da dama. Allah ji kanta da rahama. Amin.
Da ko a nan kuma muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu, a madadin Ibrahim Yusuf Muhammad da ya tsara shirin da ya haɗa mauti. Raliya Zubairu ke muku fatan daga sashen Hausa na BBC.